Shamsiyya mai satar waya ta samu mijin aure. An kama wanda ya garkuwa da ƙaramin yaro a Kano. A jiya mun kawo muku labarin wata baiwar Allah mai suna Shamsiyya, wadda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama ta da laifin satar wayoyin mutane, inda take bi unguwa-unguwa, gida-gida, tana yin dabaru tana sace wayoyin mutane. Labarin Shamsiyya tabbas ya ɗauki hankalin mutane, kasancewar ita mace ce kuma budurwa, wadda take amfani da salo da dabaru sosai wajen satar waya. Kasancewar aikin nata babba ne kuma na musamman ne, har ma wasu maza ta nemo su huɗu ta tantance su, kuma ta ba su dama suke taya ta aiki na satar wayoyin. Wannan kuma shine hoton Shamsiyya tare da mazajen da ta samo guda huɗu da suke taya ta wannan babban aiki na satar wayoyi, wanda a halin yanzu dai gaba ɗayansu suna hannun hukuma. To bayan an kama Shamsiyya da mazajenta masu taya ta aiki, inda labarinsu ya karaɗe ko'ina da ko'ina, sai kuma aka samu wani gajeren bidiyo da yake yawo a shafukan sadarwa, wanda yake nuna cewa shi ne satar da ta yi ta ƙarshe, wadda daga wannan sata ne aka kama ta. Wato inda ta je wani gida a matsayin mai yin kwalliya, kuma ta je ne domin ta yi wa matan gidan kwalliya. A nan ne dubunta ta cika, asirinta ya tonu, aka kama ta. Kamar yadda za ku gani a wannan gajeren bidiyon.
Kalle ni nan.
Gashi nan ta zo kwalliya.
Ta shigo ta ce min wai ta zo
Me kike, me ta zo yi, me ta zo yi?
Me kika zo yi nan gidan? Da kika shigo me kika ce min kin zo yi?
Na kuɗin kwalliyar.
Ina kuɗin kwalliyar taki?
Ne miki na zo kwalliya ni mu biyu ne.
Sai aka yayi bayani da bakinki sosai.
Shikenan.
To an yi miki kwalliyar?
A'a.
To kuma da kika shiga, ya aka kika shiga yawwa.
To ya aka yi wayoyi na suka shigo hannunki?
Ban sani ba.
Baki sani ba.
Sani ba.
Ni na ɗauka na sa miki na baki kenan a hannunki.
Za ki ɗauka.
To ke kika ɗauka? To da kika ɗauka me zaki da su da?
Naki ne?
Me zaki da su da?
Naki ne ai waya.
To me zaki da su da?
Me zaki da shi da kika ɗauka?
Me zaki da su da?
Shi da kika ɗaukan mun waya?
Akan kujera fa kika ganta.
A'a, akan kujera na ganta, amma a hannun wa na ji tana kiran sallah wayata? A hannunki na ji tana kiran sallah wayata. Me ya kawo wayata hannunki har ake kiran sallah da ita? A hannunki kuma ɓoye ta kike cikin hijabinki. Allah ne ya sa da tsananin rabo aka yi kiran sallah a cikin waya, na ji wayata a hannunki. Ki ji tsoron Da me zaki da wayar?
To da ina zaki je da wayar?
Ba akan kujera fa ta ga wayar.
A'a. To wacce kuma gani aljihunki fa?
Wanda na ji kina kiran sallah.
Ita ce dama ta gani akan
Wanda na ji
To wacce ce kuma aka gani a jikinki?
Wannan Dukkan na gani na ji kiran sallah a jikinta.
Wannan ce fa ta gani.
Riƙe.
Wacce ta ɗauka?
Wannan ta gani fa akan kujera.
A jikinki na ji ta wai akan kujera.
To an kuma ɗazu kin ce kin ɗauka.
A wannan ta gani akan kujera.
Akan kujera na gani ko a jikinki na ji wayata tana kiran sallah?
A kin ji kiran sallah.
Ehen, a jikinki ba?
Akan kujera.
To, faɗa shi ne kalmar da muke so mu ji kenan, ki fito ki faɗa a jikinki na ji kiran sallah wayata ko kuwa ina.
Wallahi Allah.
Faɗi da bakinki.
Ba da niyyar ɗaukar waya na zo ba wallahi.
To me
To me yasa kika gani?
Ɓoye miki ba.
Zuciya ce ta ɗauke ki?
A'a.
To me yasa kika ɗauka?
Da ɗauka zan yi, ɗauka zan yi in ɓoye, amma akan kujera ta gani wallahi ba da niyyar ɗauka ne.
To tun dai da 'yan sandan Kano suka kama Shamsiyya tare da jama'arta masu taya ta aiki, jama'a da dama daga unguwa-unguwa suna ta cincirindo zuwa ofishin 'yan sanda da ke Bompai a jihar Kano, waɗanda dukkansu suke ikirarin cewa sun gane ta, kuma duka ta je gidajensu ne ta saci wayoyi. Shi kanshi mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, cewa cincirindon jama'ar da suka zo suka yi ƙorafi akan Shamsiyya cewa ta musu sata suna da tarin yawa fiye da tunanin mutane. To daga baya dai Shamsiyya ta nuna cewa tsananin talauci ne jefa ta a cikin wannan aiki na sata, inda ta nema a yi mata afuwa, a yi mata sassauci, a yafe mata. Kamar yadda za ku ji sautin muryar Shamsiyyar a lokacin da wata wakiliyarmu ke tambayar ta.
Ki faɗa min yanzu me kike so, yanzu me kike so, me kike buƙata a yi miki?
Yanzu ni kawai a taimake ni. Ni yanzu kawai ina so a taimake ni don girman Allah. Insha Allah daga wannan na daina saboda kowa ya gani ni yanzu in na je ma ba zan iya fitowa waje ba.
Yanzu ke kina buƙata, kina jan hankalin mutane akan cewa a taimake
Eh, a taimake ni don girman manzon Allah. Ba ta ƙara faruwa ba. So ni ban taɓa ganin ma ba ma a kaina ba wai akan wani. Ban taɓa ganin wannan abin irin wannan ba.
Ma'ana wannan abin da ya zama miki izina kenan.
Gaskiya ne, gaskiya ne, tunda nake ban taɓa yin nadama akan wannan abin ba sai wannan lokacin.
A yi haƙuri don Allah a taimake ni.
To yanzu dai wani bawan Allah ya fito kuma da alama da gaske yake cewa yana neman auren wannan baiwar Allah wato Shamsiyya. Ga kuma saƙonsa wanda ya tura domin a sanarwa da duniya. Assalamu alaikum Alhaji Abba namu. Barka da Juma'a ta farko a cikin sabuwar shekara. Sunana Dogo Yaro Yola Crypto. Ina so ka taimaka ka isar da saƙona zuwa ga Kiyawa ya ji kukana zuwa ga masoyiyata Shamsiyya. Wallahi ina son Shamsiyya so na aure. Dan Allah Abba ka taimaka ka taya ni isar da wannan saƙon. Wannan kuma da kuke gani shine hoton wannan bawan Allah wanda yake neman auren Shamsiyya. To da fatan Allah ya tabbatar da hakan ya kuma ba da zaman lafiya. Wannan kenan. A wani labarin kuma an kama wanda ya garkuwa da ƙaramin yaro ɗan shekara 2 a Kano. 'Yan sanda a jihar Kano sun kama wani matashi mai shekaru 25 a duniya mai suna Abubakar Musa da laifin yin garkuwa da wani ƙaramin yaro ɗan shekara 2 kacal a duniya mai suna Al'amin Ahmad Garba, lamarin da ya faru a jihar Kano inda mai garkuwar ya nemi kuɗin fansa a gurin iyayen ƙaramin yaron har naira miliyan 50.
Me sunanka?
Abubakar Musa.
Kai da ƙarfi mana.
Abubakar Musa.
Da ƙarfi.
Abubakar Musa.
Shekarunka nawa?
24.
A ina kake da zama?
Rijiyar Lemu.
To ba mu labari tiriyan tiriyan me kai?
A nan unguwarmu ne.
Da ƙarfi mana.
A nan unguwarmu ne Rijiyar Lemu. Inda muke zama.
Na'am.
Kullayen mu. To akwai wani yaro Akwai wani yaro a nan maƙocinmu.
Magana da ƙarfi.
A layin. To haka yana zuwa muna wasa, muna wasa. Yana zuwa muna wasa unguwa haka. Haka in taso zai zo jina haka muna da wasa a unguwa. To kawai ran nan sai ya zo sai muka tafi da shi wannan. Sai na ɗauke sai muka tafi nan ƙasan unguwarmu bayan wajen filin wannan wajen Alfa. To daga nan Alfa na je na kai sai na ɗauko shi sai na dawo da shi sai muka tafi Ɗorayi. Da muka je Ɗorayi sai muka je gidan yayata. Na kai ta na ce ta ajiye mun shi. Ta ajiye mun shi. Za mu je aiki za mu dawo.
To me kace mata daga kai yaron, me ka gaya mata?
Sai mata na yi za mu yi aiki a nan, mun zo aikin wayarin. Mun zo aikin wayarin na ce mata amma za mu gama, in muka gama insha Allah zan zo in anshe shi. To ban dawo ba sai washe gari. Washe gari sai na zo.
To da ka je me ka gaya mata yaron akan cewa na waye, daga ina ka samo shi?
Sai mata na yi ɗan mai gidanmu ne.
Akan cewa me?
Ɗan mai gidanmu ne, eh. Na ce mata haka sai rabu da matar shi. So muna tafiya aiki. So kakar a bashi ya tafi yawo sai muka kawo shi gidan. Aka muka gama sai mu tafi da shi. Ta ce okay to shi kenan. Na ji washe gari sai na dawo. Na dawo sai na ce yana kuka, sai ta ce a baya kuka, ai ba ruwan shi ba ma ya kuka. Na ce to shi.
Kwana nawa yayi a gidan?
Kwana 2.
To daga nan ya kai ko bayan ka ajiye yaron ya kai?
Eh da na je na dawo shine sai na zo na ce mata yana kuka, ta ce a baya kuka, sai na ɗau 5,000 na bata na ce gashi wannan sai mai abubuwa wanda zai ci da wanda zai dan wannan. Na siyo mai subol da kayan da wannan da ita ce ga babur ma zai hau.
To kai ita bata tambaye ka a ina ka samu yaron ba?
Ta tambaye ni shine na ce mata dan mai gidanmu ne.
Ina mahaifiyarsa ka ce mata?
Na ce mata ba sa nan sun rabu. Sai mata sun rabu shikenan. Sai na je sai washe gari na dawo.
To nawa ka nema a wurin iyayen yaron?
Da na dawo a ban wannan ba, da na dawo ai washe gari. Sai na ce mata na dawo dai haka, sai na ce mata baya kuka, ce eh baya kuka.
Maganar iyayen nawa ka kirawo su, ka san mahaifin dama?
Ai makocinmu ne.
To ga mana me ka nema a wurin shi, abin da muke so mu ji.
Cewa ne a bada miliyan 50.
Eh?
Miliyan 50.
Kai me za ka da kuɗin?
Na manta kamar ma miliyan 20 na ce farko.